To wannan kwamiti sai muka tashi da mutanen Shinkafi suka nemi suna so su aje a sake zama karo na biyu, don yadda za a yi ga damuna ta zo yankin su, in fa mutane ba su koma noma ba fa akwai fa matsala fa. To sai alhamdulillah muka tashi muka tafi ƙarƙashin wannan kwamitin. Da yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru, haka muka zauna da ni, gashi gashi yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen wa'azu ba kenan, eh? To wannan kwamitin da muka tashi muka tafi, ran da muka tashi muka tafi, ga mu da raguwar ƴan uwa a ranan, ko da muka ji a kake da mu a ran da muka ji, ko da muka ji wannan garin na Maberaya an yi ruwan sama, ruwa ya kawo, gashi babu jiragen da za a tsallaka. Bari nuna muku kaɗan daga ciki ku gane irin riskin da muke shiga. Wani yana nan cikin gari, al'umma ta shiga bala'i, ko kuna ƙoƙarin ku ceto ta, shi kuma wani yana nan banda ya ɗura muku zagi ya muku sharri, babu abin da zai iya muku. Eh, abin da fa mutanenmu suka koma yi kenan. Wallahi wannan bayanin in banda ta kama sai na faɗa a yanzu, wallahi ba zan faɗa ba. Yanzu ka kalli wannan a gani, ruwa ne. Kuma in an tashi in za su yi editing, duk wanda suke so zan ba su bidiyon su saka. Nan da muka je za mu tsallaka kogin nan, ruwa ya kawo, babu kwale-kwale, ka kalla ka gani da mutuncinmu da komai. Haka muka cire wasu wandunan sa ma suka cire, aka zo aka tsallaka ruwa, za a tafi wajen Bello Turji. To don maslahar al'umma. Eh, an yi mai wane mota? To yanzu wannan ruwan idan ka tsallake shi, duk ta inda za ka shigo fa kai yanzu da damuna ce, ruwa ya zagaye gurin. Da muka sauka daga ruwa, daga nan sai abin da ya shafi ba ta inda za ka iya tafiya ka je gurin sai a mashin. Kuma kakka ɗauka tafiya ce ko ta minti 30 ko awa ɗaya. Tafiya ce za ku hau daji, za ku surfafi tafiya a mashin sai yadda hali. Wani yana nan zaune cikin gari bai san abin da ke faruwa ba. To alhamdulillah, wayannan ababen da nake faɗa muku duk da ake kakku ɗauka wai abubuwa ne waɗanda suke ɓoyayyu. Babu ba ne wanda yake ɓoyayyu. Dan meeting ɗinmu na ƙarshe, na san akwai wasu ƴan uwa da suka halarci meeting ɗinmu a nan garin Kaduna. A wajen meeting ɗin aka sanar cewa daga nan in mun gama za mu tafiwa. Da wanda bai san cewa wannan kwamitin da aka ce za mu je Shinkafi ba, don baka sani ba ka ji daga bakinmu, wajen Bello Turji muka je. Kuma maslahar al'umma ce ta kai mu. Wanda yake jin shi namiji ne ɗa ne, in ya isa ya sa rana da lokaci mu ɗauke shi mu ji. Abin da kake so ka faɗa mai sai mu kai ka ga ka gashi gaba da gaba sai ka faɗa mai. In ka je ka faɗa mai ka dawo lafiya, to shikenan mun yarda cewa eh gwani ne kai. Da aka zo aka yi wannan, a wannan zaman da muka zo aka yi, kusan duk abin da ya shafi garin da yake mahaifarsa Fakai ne. Na farko yanzu mutane ba san cewa ruwa ya kawo ba, tsallaka gurin yanzu yana da wuya. Sannan na biyu, gari ne da Akwai mutane a ciki wanda cikin hare-haren da aka dinga kai masa a ba har inda bom ya buga a gidan shi ni na gani. Sannan gurin yana da alaƙa da duwatsun da in aka fara fitina suna iya barin nan su koma kan duwatsu. To ya za ka yi? To wannan zaman da aka zo aka yi, akwai shi kansa Turjin, akwai Black, akwai Kanawa, hatta ɗan Bakwalo da aka yi ta yaɗa cewa kwanan nan an kashe shi ba gaskiya ba ne. Yadda ka ganna na ganka haka na ga ɗan Bakwalo. Sannan akwai Malam Ila. To wayannan kusan su ne dama matsalolin wannan yankin, sai aka zo aka zauna da su. Suka da kuma jama'ar gari, don hadda limamin garin. A ranan limamin ya yi sallah, mun bi su sallah, kuma na tashi a masallacin da suke sallah ne nasiha. Ga sai yadda ka san kamar kowa ya shigo da bindigarsa masallaci. Yadda ka san jami'an tsaro. Ya ta dattawa. Da muka je aka yi wannan zaman muka saurare su, suka yi nasu bayanai, aka yi respond, aka ba da abin da za a bayar a matsayin condition na yadda za a yi a samu zaman lafiya ciki. Aka yadda cewa dole su fara ba da wasu makamai a matsayin su yadda cewa da gaske suna so a yi sulhu a zauna lafiya. Kuma alhamdulillah sun bayar kusan haka sau uku, wanda aka yi tafiyar da su sun sani. To a cikin condition ɗin da aka yi na za a zauna lafiya shine su yadda su bar mutane kowa ya tsallaka ya je ya noma, ba wanda za a taɓa. Suka ce sun yadda. Dan Allah mun nemo wa mutane solution ko ba nemo ba? Kuma daga ran da muka je aka yi wannan zaman suka ce sun yadda duk wanda ke gona ya shigo ya noma, ba za su sake taɓa kowa ba. Babu inda wani rahoto ya sake fita cewa ga wani ya tafi. In ka ji wani ya ce maka ko wasu sun ce wai an kai, ba gaskiya ba ne. Sai ya ɗauko ko su ɗauko bidiyon su ce ga inda aka yi kisan, ga adadin mutanen da aka yi kisan. Ai galibi Turji ko ya san in zai abu bai cika ɓoyewa ba. Ko in yayi sai ya fito ya faɗa mawa, ya faɗa wa duniya cewa ga abin da yi. To aka yi wannan a matsayin condition na biyu, za su bar mutane su je gona. Har da aka samu matsala suka yi mana complain cewa to su kuma bayan sun ƙyale mutane su shiga gona kowa ya harkarsa, mutanen suna shigowa cikin gari ana kama musu mutane. In na ce musu, in na ce mutanen su, kar ku ɗauka ina nufin wai suna, ina nufin ƴan bindiga. A'a, innocent people, Fulani kawai normal, waɗanda kawai za su shigo gari su sai wani abu, su siyar da wani abu su koma. To sai su shigo gari sai a kama su. Sai suka yi mana magana, sai muka bi hanyoyin da aka bi aka ɗauki mataki don a zauna lafiya. To a ƙarƙashin wannan ne fa wannan kwamitin sulhu yanzu kwanan nan shi wannan Kacalla ɗan Hajiya da ya kama mutum 50 da wajen takwas, ya sako mutum 18, ya kashe mutum 38. Lala ba kuna ganin yadda hankalin mutane ya tashi ba? To mu fa mun je wajen Turjin nan. Bayan makamai da aka sa ya dawo da su a matsayin ya yadda wannan shine condition ne yana so a zauna lafiya. Sannan ya yadda za a bar kowa ya tafi gona ya je ya noma saboda damuna ta yi. Sannan cikin condition ɗin ya yadda zai fara sakin mutane a madadin wannan duk hanya na yana so a zauna lafiya. Wancan mutum 38 ya kashe. Wannan kwamiti alhamdulillah mun samu nasara, mun je mun karɓo mutum 32 a hannun Turjin nan. Tsakaninku da Allah, da wanda fatawarsa ta kashe da wanda fatawarsa da ƙoƙarinsa ta raya suna zama ɗaya? Eh? To zan ba da misali yanzu cikin wa'annan wa'anda muka je aka ainihin wato karɓo su. A yi haƙuri, bari in gani, bari in nemo bidiyoyin wa'anda muka je aka iya ainihin wato karɓo su cikin wa'anda aka iya karɓuwa. Abin zai baka tausayi inda kun san halin da al'umman muke rayuwa a irin wa'annan yankunan a wannan situation ɗin. Wallahi tallahi dole kowa zai yadda ba mu da wata hanya da ya wuce abu wa'annan hanyoyin a san yadda za a yi al'umma ta zauna lafiya, a daina rayuwa cikin wannan abin da wanda ke zuwa yake zuwa ya je ya gani da ainihin wato idansa. A yi haƙuri, zan nemo bidiyon.
Yanzu ga wannan na farko cikin mutanen da duk da ba murya sosai, amma ba komai.
Ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen mutunci. Ba gidajen ku kowanne insha Allah. Kowanne. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Yanzu dan Allah ka kaddara wa'annan yanzu da kake ganin su, kaga mu'uzami wa'annan wa'anda muka fara karbuwa ƙananan yara ne dawa da mata. Inda yanzu a ce matarka ce ko ƴarka take hannu, eh lala aka ce za a je a yi sulhu dan a karɓo su, za ka yadda ko ba za ka yadda ba? To saboda yanzu na wasu ne ke hannu, wayanda suke cewa kar abu wannan hanyar dan ba mutanen su ba ne ke hannu, shi yasa suke against din wannan. To alhamdulillah, kaga wannan kwamiti a matakin farko abin da muka iya saving din rayuwar mutanen da ko da muka je a haka wasa-wasa wajen watan su 4 a hannu. Akwai waɗanda aka ɗauke su da ciki a gabansu suka haihu. Eh? A ran da aka ɗauko yaran nan muna fitowa, akwai wadda a cikinsu maciji ya sara. Na rantse muku da Allah, saboda bala'in da ta baro a can, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ta son zafin dafin maciji. Don ku gane masifa da bala'in da muke ciki. So ba wani abu ba ne ɓoye, shi yasa akwai abubuwan da muke taskace shi ko ba ma duniya. Wallahi wata rana sai al'umman nan ta tuna mu, wataƙila Allah ya sa kar ta tuna mu lokacin da tana ta ba zai mata amfani ba. Amma yadda muka tashi yanzu muka yi sacrifice ɗin rayuwarmu, muna neman yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya, wani yana zaune shi kuma yana maka jafa'i. Haka fa ake yi ba. In kuma kai kana da wata hanya da tafi wannan, shikenan. Eh? In mutum yana ganin waccan hanyar shi zai ba, ai sai ya je gwamnati ta ɗauki jami'in tsaro, sai ta bashi komanda. Ko kuwa sai ya shiga a ci gaba da fafatawa da shi akan wannan matsala. To wannan yana ɗaya daga cikin aikin da aka yi, kuma alhamdulillah daga ran da muka je muka fita, tsakanin kama wani ko kashe wani, bayan waɗannan mutanen da muka karɓo, har yanzu wani abu bai sake faruwa ba. Tsakaninku da Allah, mun nemo wa al'umma sauƙi ko ba mu nemo mata sauƙi ba? An nemo mata sauƙi. Eh? To abubuwa da yawa muna yi, in ba dalili ya kama ka sani ba an yi, wallahi ba za ka sani ba. Kana iya ganin wata hanya ana kashe mutane, ana rigima, rana ɗaya ka ga abin ya ɗauke, ka rasa sanin me ya faru aka daina. Na rantse maka da Allah yana cikin aikin da muke, amma ba kowa zai sani ba. Sannan wanda da yake tunani kai ya ɗauka cewa wai ko wani abu ne da muke shiga ɗaki mu ɓoye, a'a, babu wani jami'in tsaro da bai san abu ba, dan abu ne da in ba gwamnati ta yadda ba baka isa ba, ko kana so ka ba da gudunmawa, ka ba da gudunmawa. Yanzu mu a nan Kaduna za ka samu cewa hatta waɗanda ba musulmi ba jami'an tsaro, saboda abin nan da aka fara da natijarsa da sakamakonsa, za ka ga har gida za su zo su same mu, su ba da shawarwari, su ce suna ganin ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, a ƙara kaza. Yanzu ko ɗazu wata mata haka aka yi mata hanyar cewa ta zo ta gani, an kama wani ɗan uwanta wajen watan shi 8 a hannun wasu a nan kudancin Kaduna, tunda shi yana daga cikin guraren da har yanzu ba a ma riga an je an zauna da su ba, amma duk da haka har a kudancin Kaduna matsalar ta yi sauƙi yanzu. Eh, ba musulma ba ce, amma haka ta zo gida ta same ni cewa so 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 ga halin da suke ciki, an kama ɗan uwansu. In ba tana jin cewa in ta zo akwai yiwuwar za ta iya samun solution, dan Allah za ta zo? Eh? To saboda haka wannan mu shine kiran da muke. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya saka dawa da alkhairi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. A wannan ɓangaren Na rantse muku da girman Allah, duk mutumin da a arewa ya zo yana zargin shugaban ƙasa da kasawa, wallahi azzalimi ne. Sau da dukkan damar da shugaban ƙasa ya kamata ya ba mutanen arewa akan harkar tsaro don su gyara matsalar su a yanzu, wallahi ya ba su ita. Kuma ka je ka ɗauko yanzu galibin wanda suke riƙe da muƙaman wa tsaro ka gani. Dala Yarbawa aka ɗibo aka ba su muƙaman ko mutanen ku ne? Mutanen mu aka ɗauko aka ba su muƙaman tsaron. Kuma dama yana daga cikin mushkilar mu, mutanen mu a ba su dama ba za su yi amfani da damar ba sai damar ta kuɓuce. Sannan kaga kun zo kuma daga baya kuna kokuwa da mutum a kwamitin masallaci. Lokacin ne zai zo ya nuna muku cewa shi na Allah ne. Haka fa mutanen mu ke yi fa. Saboda haka a wannan ɓangaren mutane guda huɗu dole mu yaba musu. Na farko shi kansa shugaban ƙasa. Saboda in za ka yi adalci, dukkan matsalolin da Najeriya take ciki galibinsu babu wacce shi ya kawo ta, dama akwai ta. Dala matsalar tsaro, in za ka yi adalci, kafin ya zo Najeriya lafiya lau take, ba matsalar tsaro, sai da ya zo sannan ta fara, ko akwai ta? In za ka yi insafi, matakan da shi wannan yake ɗauka don magance matsalar tsaro, na rantse da Allah ya fi matakan da Buhari ya ɗauka lokacin wajen magance matsalar tsaro. A lokacin da wancan fa Buhari kenan, kun san hanyar nan daga Kaduna zuwa Abuja yadda ta zama mutane makabarta. A lokacin kun san yadda daga nan zuwa Zaria kaɗai ya zama wa mutane matsala. To wanka ce wasu Birnin Gwari har ya bar gwamnati a shekara 8, hanyar Birnin Gwari ko ya san ba ta biyuwa. Abu na farko kenan. So shi kansa shugaban ƙasa dole mu jinjina mai da ya yadda ya ba da damar da abu hanyoyin da kowane iri ne don yankin nan ya zauna lafiya. Sannan mutum na biyu shine mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, shine National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, wanda galibin waɗannan abubuwan da yadda za a yi haka yake ba dare ba rana. Ku je ku bincika ku gani, hatta ƙa'ida wajen tashi aiki daga ofis baya bi. Me nake nufi da baya bi? In ya kamata a tashi ƙarfe 8 ko 9 ne daga ofis, wallahi kana iya zuwa ka same ƙarfe 12 na dare yana ofis saboda aiki. Sannan mutum na uku akwai shi kansa mai girma gwamnan jihar Zamfara. Mun san yadda yake tsaye akan matsalar nan da yadda ya ba da gudunmawa a wasu gurare. Shi yasa waɗanda suke zargi su ji tsoron Allah su bari kawai. In baka san abu baka san abu ba. Matsalar da muke fama da ita, akwai malaman da ba su san harkar tsaron nan ba, kuma ba su yadda ba su sani ba, kuma suna saka baki. Malamin shi zai zo ya ce maka ya Allah ya ce fasalu ahlal dhikri. Wallahi ba alfahari ba, a wannan matsalar mu ne ahlul zikiri. Ka tambaye mu, mu maka bayani. Baka san abu, sai kuma mutum ya ki yadda ya sani. Gobe kuma in abu ya taso sai ya ce ai matsala kaza Allah ya ce fasalu ahlal zikiri. Sannan mutum na huɗu, Sanata Shehu Buba, Allah ya saka masa da alkhairi. To wa'annan ɓangarorin kai hadda ɓangarorin jami'an tsaro, DSS ne da abin da ya shafi sojoji, tun daga Janar Christopher Musa, wallahi dukkansu suna ba da gudunmawa. Sannan wannan matsalar, wanda bai san abin da ke faruwa ba, ran da muka je Zamfaran nan, kai Malam Usman ka sani, mun fito daga ofishin theater commander wanda yake kula da Operation Fansan Yamma. Mun zo masallaci za mu yi sallah. Kaftin na soja wanda wancan lokacin aka samu matsala aka kona mota a hannunsu, kun san waccan bara cikin damuna ko, sai muka haɗu da shi a masallaci, sai bani bayanin yadda matsalar ta faru. A lokacin da matsalar nan ta faru, galibin mu muna na masa zato muka yi cewa aka yi da gangan ne aka ɗauki kayan aiki aka je aka yi wa, kuma ba haka ba ne. Ya ce lokacin malam bayanin ka da na gani shi ya ƙarfafa ni na ji cewa gwiwa ta bai kamata ta sare ba. Amma galibi ka je ka bincika ka gani nawa take ci na jami'an tsaro wannan matsalar, kuma wani lokaci ba ma ƙanana ba. In baka da hanyar da zaka sani ba za ka sani ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan mun ɗan yi bayani ne ɗan kaɗan, yanayi ne ya kama yau sai mun yi bayani. Nan gaba kuma in ta kama mu buɗe ta, dan ba wani abu ba ne ɓoye. Hatta wallahi firar da muka je muka yi da shi da discussion ɗin da muka yi da shi, nan gaba in ta kama mu saka wa mutane su ji ga abin da muka yi da shi da muka je, ba wani abu ba ne.
Ba wani abu ba ne muke yi na muna muna ko a'a, abu ne muke yi muna neman ya za a yi a samu solution, a samu zaman lafiya a yankin nan, wa'annan rigingimin a daina. Sannan tunanin da wasu ke yi wai rana ɗaya da an je maganin sulhu shikenan duk makamai shikenan su aje. Su jami'an tsaro ai sun san abin da suke yi in kai baka sani ba. Mutumin da ya saba riƙe makami shekara 10, sama da shekara 10, kamar ɗan ƙwaya ne da ya sha basan ƙwaya, baka zuwa rana ɗaya ka ce mai ya ajiye mai, ana yi. To sannan kuma sanda za su ajiye makaman nan akwai waɗanda ba sa son zaman lafiya in su sun yadda a zauna lafiya. Yanzu na ce muku an kace Kacalla Musa, Kacalla Isa Dogo da aka kashe a nan kudancin Kaduna. Duk rigima ce fa za ta haɗa isu isu waɗanda suka yadda a zauna lafiya. Idan wani ya taso bai yadda a zauna lafiya ba, su suke aiki a kan shi. To waɗanda suka yadda a zauna lafiya, daga ran da ka ƙwace makamansu mai kai? Kashe su kai. Shine abin da ke faruwa. Da Malam Usman muka je Jos ko? Zan da muka je da sannan muka je Jos. Ba kana nan ba Kacalla Isa Dogo ya kira ni da yamma bayan sallar la'asar kaman ƙarfe 5. Ya je ya kai hari wani checkpoint na jami'an tsaro. Ya kashe wasu daga ciki, ya kama wani jami'in tsaro ƙwaya ɗaya ya taho da shi. Kuma ni ya kira yake faɗa min ga abin da ya, kuma ya ce min ya rantse da Allah sai ya kashe shi. Ni na karɓi waya fa ina roƙon alfarma cewa dan Allah kada ya kashe shi. Dr. Salim ya karɓa, suka yi fulatanci da shi. Aka nemi alfarma, ya ce to ya yadda ba zai kashe shi ba. Da yawan nan abin da yamma, waɗanda suka yadda a zauna lafiya da suka ji labarin ya ji ya kai wa jami'an tsaro hari bayan su sun yadda a zauna lafiya, su ne fa suka ɗauki makamai, su kuma suka je suka kashe shi bayan magariba fa a ranar. To inda ka ƙwace makamansu, ya za su yi da shi? Allah madaukakin sarki ya samu gama da duniya lafiya. So a yi haƙuri, wannan bayani ne ɗan biyu.